Lallai babban zance, magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na
Developers waɗanda za su fito su ƙirƙiri coins ɗinsu, akwai kuma waɗanda suke ƙirƙiran decentralized gyama-gyamai duk akan blockchain ɗin, wanda duk abin da za a yi akan blockchain ɗin, wannan coins ɗin zai zama kamar shine kuɗi da za ka biya a baka dama ka ƙirƙiri wannan abu. To duk wannan abun shine yake riƙe kowane irin project. Yanzu bari in baka misali da irin su Ethereum. Kaga blockchain na Ethereum shine a blockchain na biyu bayan Bitcoin.
No.
Wannan Ethereum, sanda aka ƙirƙire shi, ya zo da wani abu ana ce mai smart contract, wanda za a iya ɗora wani abu akan blockchain ɗin shi wanda Bitcoin ba shi da shi. To duk yawanci manyan project, su Solana, su ADA, su wannan Luna da ta rushe, dukkan su kafin su ƙirƙiri blockchain ɗinsu sai da suka zo suka gini akan blockchain na Ethereum. Shi yasa Ethereum wannan utilities ɗin da ya samu ya zama coins na biyu a duniya.
Bayan Bitcoin.
Bayan Bitcoin ya zama coins na biyu. Kuma kaga akwai coins ɗin ai da ya fi Ethereum tsada, amma kuma Ethereum ya zo saboda utilities ɗin shi ya zama shine coins na biyu a duniya. In ka ce Bitcoin, sai ka ce Ethereum.
Me yasa cikin bayanin ka ce in ka ce Bitcoin sai ka ce Ethereum? Saboda waɗannan su ne suka fara farko, aka fara su a duniya, ko kuwa?
Eh, ai daga Bitcoin, Bitcoin shine coins na farko. Ethereum ya zo kuma kusan coins ne na uku ko na huɗu dai.
Yanzu shekaran Bitcoin nawa kenan da fara shi?
Eh, an ƙirƙire shi 2019.
Jiya jiyan nan ma ba ma da
A 2009 kai aka ƙirƙire shi. 2009 aka ƙirƙiri Bitcoin. So bayan Bitcoin
Amma sai da kai shekara nawa tukuna sannan ya darajar shi ya fito, eh.
Yawwa, tun da aka ƙirƙire shi, shi Bitcoin bai fito da kuɗi ba, kamar yadda kullum jama'a suke faɗa, wanda kowa ya sani, kuma abu ne wanda yau in kana so ka gani farashin da Bitcoin ya fara da shi zaka gani. In ka buga da canjin Najeriya a lokacin, bai wuce irin naira 20, naira 15 ma a lokacin da ya fito, saboda Bitcoin bai ma kai dala 1 ba sai da bayan ya ɗauki kusan shekara 3 sannan duk ƙwaya ɗaya ya kai dala 1. A 2011 Bitcoin ya kai dala 1. So bayan Bitcoin akwai Litecoin, shine coins na biyu a duniya. Wasu suna cewa Ethereum ne, amma ba Ethereum ba ne. Bayan Bitcoin ba wani coins da aka ƙirƙira a duniya sai Litecoin. Shi abin da ya sa Litecoin bai wannan shahara sosai ba, duk da dai duk wanda ke harkar crypto ya san Litecoin, amma yanda ba a mutane da yawa ba su san cewa shine na biyu ba, saboda bai da developer din shi bai kai ƙarfin developers din Ethereum ba. Saboda bayan Bitcoin ba a taɓa developers irin na Ethereum ba. So shi yasa zaka ji ba a cika yawan ambatan shi ba.
Yanzu Bitcoin, bari ɗan yi baya saboda masu kallon su ɗan fahimci tarihin abin, domin yawanci su sun fi so sha yanzu magani yanzu. Ka gaya mana 2009 Bitcoin ya fara, kuma bai ma kai darajar dala 1 ba, wanda yake a lokacin a kuɗin Najeriya bai fi naira 20 ba. To a yau yaya darajar shi yake?
So kaga a yau darajar shi ta karye sama da kashi 50 da wani abu ma a haka. Amma a yau yana buga naira miliyan 21.
Allah!
Wallahi yana buga naira miliyan 21 a 2000.
Kowane kwara ɗaya na Bitcoin.
Kowane ɗaya.
A lokacin da ya fito bai fi naira 20 ba.
Naira 20 ba.
Amma 'yan shekaru kaɗan wanda yake bai wuce 10 ba.
So, Sosai kuwa. So kuma in ka duba ma, ba shi ma lokacin ma da ya fito, ai 2011 ya kai dala 1 a February 2011.
Bayan shekara Biyu, 2009, 11, eh.
Bayan shekara 3 ne. Yawwa, ya kai dala 1. To ko a wannan lokacin, misali a ce ka mallake shi, kai haƙuri, zuwa yanzu nawa yake? Kuma wannan miliyan 21 da muke faɗa a farashin Bitcoin, ba shi bane fa all time high ɗin shi. All time high ɗin shi sai da ya kai miliyan 40 a 2021, kowane ɗaya sai da ya kai miliyan 40.
Kowane ƙwara ɗaya.
So wannan ya karyo ne, yanzu ya zube ne da kusan 50% na darajar shi, shi yasa ma ya dawo wannan. So duk wanda ke mining.
Misali, kamar masu mining ɗin Pi, ma wanda suka yi mining ɗin Satoshi, wa'innan project ɗin da wanda suka yi mining ɗin Remitano, wa'innan project guda uku, duk wanda ke da su, ko ƙwaya ɗaya mutum yake da shi, ya aje kayan shi. Kaga Satoshi, akwai wani abu da ya so ya faru a satin da ya wuce wanda mutane ba su sani ba. An so a sa mai liquidity na dala biliyan 8 a lokacin, wanda a wannan lokacin da muka yi lissafi, circulating supply kaɗai da yake kasuwa, in aka samu wannan kuɗin, kowane ƙwaya ɗaya sai ya haura dala 100. To garin sa wannan liquidity har matsala su core team ɗin suka samu da Bitcoin miners waɗanda suka kawo hash power nan nasu a wurin delegation. To su a lokacin su ne suka ce ba su yadda a samu wannan liquidity ba.
Me yasa?
Saboda su yanzu suna so su tara wannan coins ɗin, shi wannan Satoshi, ta hanyar wannan delegating hash power ɗin nasu da suka bayar.
Eh, har yanzu ana yi.
Har yanzu ana yi. So wannan idan aka samu wannan liquidity ɗin, farashin shi zai ɗaga, samun su zai ragu da kusan kashi 70 da wani abu. Shi ne suka ce to su ba su yadda a samu wannan liquidity ba, a bar farashin shi a haka, su za su ringa ɗaga farashin shi. Sannan kuma abin da mutane ba su sani ba, Satoshi akwai liquidity a kan shi, amma ba liquidity kamfani ba ne. Wannan liquidity ne na 'yan kasuwa wanda suka tattaru suka yi providing liquidity, suka samar wa coins ɗin wannan liquidity, su ma aka ba su kasansu, saboda a tokenomics ɗin project ɗin akwai wani kaso da aka ware ma contributors. To idan ka bada, ka samar ma coins ɗin liquidity, to kana daga cikin contributors wanda za a ɗauki wani kaso a wannan project ɗin a baka na wannan adadin coins ɗin. To duk wannan farashin da kaga yana harbawa a shi Satoshi, to ba wai liquidity bane na kamfani, a'a, liquidity ne na 'yan kasuwa, su OKX, su Huobi, su duk dai exchangeojin nan guda takwas da suka abun nan, su suka haɗu suka samar mu wannan coin ɗin da wannan liquidity.